اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Bayakin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa wannan masallaci mai albarka, masallacin Umma da ke nan Tudun Wada a garin Maiduguri. Yau insha Allah ta'ala muna yammacin Asabar, 22 ga watan Zulqa'ada, shekara ta 1447, wadda ya zo daidai da 8 ga watan 5, miladiya ta 2026. Majalisinmu na karatun littafin Muktasaru Shifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa, asalin littafin Alqadi Iyad. In ba manta ba, muna magana ne akan mujizojin Alqur'ani mai girma da ya ba wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, littafin da ya fi dukkan littafan da Allah maɗaukin sarki ya turo a ban ƙasa. Mun yi magana kusan sau biyar, kusan yanzu magana na shida za mu yi, amma daga yau insha Allah za mu ga magana akan Qur'ani, sai mu tashi faslun fi shiqaqil qamar, tsagewar wata da ya faru a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malai na cewa wa min wujuhi ijazihil ma'aduda. Za mu tashi inda malai yake cewa na daga cikin fiskokin a yadda Qur'ani ya zanga gagara badau, Qur'ani ya zama ya gagari kowa, wannan yake tabbatar daga Allah ne, wadda malai ce muke ta ƙirga su. Kaunu ayatan baqiya, malai ce kasantuwar Qur'ani wata alama ce wanzazziya. Duk wani littafi da Allah maɗaukin sarki ya turo, zaka samu idan wani littafi ya zo a gaban shi, to yana shafe na bayan. Attaura da ta zo aka ba wa Yahudu suna aiki da ita, zuwan Injila sai ya zama akwai ababai na goge-goge da yawa da suka faru cikin littafin Injila akan abin da yake cikin Attaura a da. Amma da Ƙur'ani ya zo, sai ya zama muhaiminan alai, sai ya zama Ƙur'ani ya shafe littafin Attaura, ya shafe littafin Injila. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa gan Sayyidina Umar ya ɗauki littafin Attaura yana ɗan dube-dube haka a ciki. Manzala sai ya ce, "Ya Umar, menene wannan?" Sai ya ce, "Ya Rasulullahi, littafin Attaura nake karantawa." Manzala sai ya ce, "Ka ajiye shi. Law kana Musa hayyan," annabi ce, da a ce Annabi Musa na da rai, babu abin da ya rage masa illa ya bi ni. Da haka yanzu me za ka karanta cikin littafin Attaura bayan kana Alƙur'ani a hannunka? Duk abin da ka sani yana cikin Attaura, Ƙur'ani ya zo da ninkinsa, ya ma shafi ababen da suke ciki. Shi yasa malai ya ce Ƙur'ani ayar Allah ce baƙiya, wanzazziya, la tu'damu, ba za a taɓa samun lokacin da babu Ƙur'ani ba. Ma baqiyati duniya, malai ce matuƙar duniya na wanze, matuƙar duniya na nan bata ruguje ba, Allah bai tada duniya ba, to Ƙur'ani ma yana nan. Allah da kanshi ya tabbatar da Ƙur'ani yana nan har lokacin da Allah zai maɗaukin sarki zai tashi duniya. Ma takaffulullahi bi hifzihi, Allah maɗaukin sarki kuma ya ɗaura wa kanshi da kanshi cewa shi zai tsara Alƙur'ani mai girma. Littafin Attaura Allah ya ba wa malaman Yahudu su kiyaye shi. Littafin Injila an ba malaman Nasara su kiyaye shi. Amma Alƙur'ani mai girma, Allah maɗaukin sarki bai ba wa kowa kiyaye Ƙur'ani ba. Allah da kanshi ya ce zai kiyaye kayansa. Duk lokacin da ka ce za ka jirkita Ƙur'ani, ko a wajen da ka jirkita ba za ka tashi ba, Allah ya tona maka asiri. Littafin Bible da ke hannunmu, ai jirkice-jirkice da yawa aka samu cikinsa. Ba shi littafin asali da Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya bari ba. Ba shi Attaura ba ya ce asalin wadda Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya bari ba. Ƙur'ani kuma shine littafin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar mana, kuma da shi za duniya za ta ƙare. Ko da wajen wasali fataha ne ka maida shi kasra, matuƙar ba ƙira'a ba ce, wallahi Allah sai ya tona maka asiri. Ɗigo ɗaya kawai ka canza shi daga ba'un ya koma nunun, ko daga fataha ya koma kasra, in za ka ɗauki ƙur'anin duniya gaba ɗaya ka canza, wanda Allah ya sa suka haddace za su gane cewa an jirkita, da haka sai an gyara. Allah ya ɗauka kanshi da kanshi zai tsare Alƙur'ani. Shi yasa Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikra. Allah ya ce haƙiƙa mu ne fa tabbas wadda muka saukar da Alƙur'ani. A nan a dhikri ya rufe Alƙur'ani. Muka saukar da Alƙur'ani mai girma, wa inna lahu lahafizun. Allah ya ce kuma mu ne za mu ɗauki ɗawaini ya tsare shi.
Da haka duk lokacin da kake ganin wani ya zo ya zai tampering Ƙur'ani, Allah ya ce ba zai samu dama ba, saboda kiyaye Ƙur'ani wani abu da Allah ya ɗora kan shi cewa shi zai yi. Inda Allah ya bar abin a hannunmu, to sai a ce akwai lokacin da dukkanmu za mu lalace, sai mu ma jirkita Ƙur'ani da kanmu. Amma wani abu ne da Ubangiji ya ɗora kan shi tsare shi da kansa da kansa. Asali da har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, ba a rubuta Ƙur'ani an tara shi a cikin littafi mushaf da muke karantawa yanzu jumlatan wahida ba, babu. Lokacin mulkin Abubakar Siddiq an taɓa zuwa yaƙi, sai aka kashe huffaz, hafizan Ƙur'ani da yawa, wanda a zamanin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duka Ƙur'anin yana sudur rijal, yana zukatan sahabbai ne. Ba wani maganan a tara shi a waje guda a haddace shi, a'a, yana nan dai a rubuce cikin manyan ganyayyaki, cikin alluna na kafaɗin dabbobi, cikin tsimmokara, cikin fatu, haka yake a rarrabe. Amma sahabbai kafin Manzon Allah ya bar duniya, sahabbai 25 suka haddace Ƙur'ani, izu 60 daga Bakara zuwa Nasi. Daka a bayansu kuma hakan nan, bayan rasuwan Manzon Allah, hafizan suka dinga ƙaruwa, suka dinga ƙaruwa, suka dinga ƙaruwa. Lokacin Abubakar Siddiq sai ga cewa fa idan aka ci gaba da barin Ƙur'ani a zukatan sahabbai while ana tura su yaƙi, ana kashe wasu, wal'alla wata ran a nemi Ƙur'anin a zukatan sahabbai a rasa. Wannan yasa Sayyidina Umar ya zo ya ba wa Sayyidina Abubakar Siddiq shawaran cewa a haɗa Ƙur'ani. Wannan yasa aka haɗa Ƙur'ani waje guda a karan farko, wanda zamanin Sayyidina Uthman an sake haɗa shi a karo na biyu. Da haka Allah maɗaukin sarki ya tabbatar da shi ya ɗaura wa kanshi alƙawarin zai tsare Ƙur'ani. Ko kowa ya ce ba zai tsare ba, Allah ya ce zan tsare kaya na, dama nawa ne, magana ta ce. Waƙala Allah ya sake cewa la yatihi al-batilu min bayni yadayhi, barna ba ta zuwa Qur'ani ta gabansa ko ta bayansa. Babu barnar da za ta yi samu ta shigo cikin Qur'ani, babu ita. Ko ka ci aya ɗaya zaka cire, kana cire ta za a gane cewa nan waje akwai ayar da babu ita. Idan kuma ayar da an shafe ta ne, kana sa ta za a gane cewa Annabi ya ce a goge ta. Akwai annasikh wal mansukh cikin Qur'ani. Akwai ayoyin da Allah yake kawo su a farkon musulunci, daga baya Allah ya shafe ayar, ɗungurungum ɗin ayar za a shafe ta, a shafe hukuncinta. Wani lokaci kuma Allah sarki zai kawo aya a Ƙur'ani, Allah sarki sai ya shafe ayar, sai ya bar hukuncinta, kamar ayar rajamu. Sayyidina Umar yana kan mimbari ya ce mun karanta cikin Suratun Nur, a shaihu wa shaikhatu idza zanaya, da tsoho ko wanda ya taɓa yin aure namiji da mace taɓa yin aure mace, idan suka yi zina, farjumuhum albatta, ku jefe su da duwatsu har su mutu, jaza'an bima kasaba nakalan min Allah. Wannan sakamako na abin da suka aikata na rako daga Allah. Wallahu azizun hakim, Allah mabuwayi ne ko mai hikima. Sayyidina Umar sai ya ce mun karanta ta a zamanin Annabi, mun yi aiki ta a zamanin Annabi, an goge karatunta cikin Suratul Nur, babu ita yanzu a Suratul Nur din, an goge ta, amma hukuncin ta na nan. Kada watan wata ranar ji Sayyidina Umar wani ya zo ya ce mana babu ayar jefe mazinata cikin Qur'ani. Akwai ta, Annabi ya jefe, mun jefe a bayan Annabi, ayar aka goge, hukuncin ta na nan. Kaga wannan na maka ana iya goge aya a bar hukuncinta, ana iya kuma goge aya gaba ɗaya, hukuncinta ma a goge shi gaba ɗaya. Wani lokaci Allah yakan goge hukunci, yakan bar ayar a Ƙur'anin, ayar na nan amma an goge hukuncinta. Kan misali ayar da Allah yake cewa a ya ayyuhal ladina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna wala junuba illa abiri sabil hatta tagtasu. Allah ya ce kun da kuka imani, kada ku zo ku yi sallah alhali kuna cikin maye, ku bari har sai lokacin da hankalinku ya dawo jikinku, kun bar buguwar, kun san me kuke faɗa, sannan ku dawo ku yi sallah. Kaga ai da haka ake, idan kawai kana bige ne ba za ka yi sallah ba, in giyar ta sauka ka zo ka yi sallah. Yanzu kaga ayan na nan amma hukuncin ayan shafi. Innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaytan, ta goge ta gaba ɗaya. Amma ga ayar muna karanta amma hukuncin ta baya yi. Da ayar wa min thamaratin nakhili wal anabi tattakhizuna minhu sakaran wa rizqan hasana, Kaga ita ma an shafe ta, amma karatun na ma hukuncin ta baya nan. Dan haka to irin wa'annan suna nan cikin Qur'ani. Shi yasa Allah ya ce to yanzu misali idan da wani zai ce to tunda ayar ai ba a hukunci da ita, barin cire ta a Qur'ani, kana cirewa za a ce mana akwai ayar da take nan an cire ta. Wannan ayar da tana nan tun a zamanin Annabi aka cire ta. In ka ce kai bari ka zo ka sa ta a jikin azzaniyatu wazzani fajlidu kullu wahidin minhum mi'ata jalda, kana sai ka ce asheku wa sheku zazana ya ka kawo ta a gaba, kai za ka yi kwaskwarima, kana sawa za a ce a'a, da din akwai amma Allah ya sa an shafe ta, ba ta nan. Qur'ani Allah ne ce ba zai bari wani barna ya zo masa ba, ta kowane ɓangare Allah zai tsara kayansa. Allah ya ce la min bayni yadayhi la min khalfi, ta gaba da shi Allah ya ce barna ba za ta zo shiga Qur'ani ba, wala min khalfi, Allah ya ce ta bayansa barna ba za ta zo ba. Sai ka ce to haka ta hagu, haka ta dama, haka ta ƙasa, haka ta sama, ta ko ina Qur'ani ba zai yi barna ta shige shi ba. Tanzilun, Allah ya ce sauƙaƙƙen littafi ne, min hakimin, daga wajen wadda fi kowa hikima, hamid, kuma shayabo dan ya kai a gode mar ɗin shi Allah. Ka duba yadda zuban Qur'ani ke aika sa wanda ya zuba shi ya iya hikima. Wasai mujizatul Qur'ani in qadat bin qida'i awqatiha. Mala yake cewa sauran mu'jizozin annabawa da suka zo kafin manzon Allah, Annabi Adam ya zo nashi mu'jizar, Annabi Nuhu ya zo irin nashi mu'jizar, Annabi Ibrahim ya zo da kalan mu'jizarsa, haka Annabi Musa, haka sauran annabawa gaba ɗaya kowa ya zo da irin nashi mu'jizar. Amma duka annabawan da suka zo kafin annabi, mu'jizarsu tana ƙarewa ne da ƙarewar lokacin annabawan. Daga annabin ya rasu, mu'jizar shi ta tsaya. Yanzu kaga Annabi Isa alayhi salatu wassalam, wa bulul akmaha wal abrasa uhil mauta bi idhnillah wa nabiyukum bima ta'kulu ma tadakna fi buyutikum. Yakan tada macece, yakan warkar da kuturu, yakan warkar da makaho, yakan gaya maka me kaci a gidanka yanzu ka fito da abin da ka bari a gida. Annabi Isa alayhi salatu wassalam, Allah yana daga shi, barrafa'ahu Allahu ilaihi, yana tafiya wajen Allah, wannan mu'jizar ta tsaya. Annabi Musa, fa alqa asahu fa idha hiya thubanun mubin wa naza'a yadahu fa idha hiya bayda'u lin-nazirin. Annabi Musa idan ya jefar da sandarsa cikin Araf, cikin Taha, cikin Shu'ara, cikin surori barcak ga sunan, idan Annabi Musa ya jefar da sandarsa, Allah ya ce za ka ga ta koma wata kaciyar kumurci. Idan ya cire hannunsa haka daga cikin rigar shi, zai koma haske fari sol. Annabi Musa alayhi salatu wassalam na rasuwa, sandar an jefar ba ta zama macijiyar. Ga nan sandan na nan ba ta zama macijiyar. Mujizar da rasuwan Annabi Musa, mujizar ta tsaya. Annabi Dawud, Annabi Suleiman, duk suna magana da tsuntsaye. Daga rasuwarsu wannan abin ya tsaya. To shi yasa malai yake ce maka dukkan annabawan da suka zo kafin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, mu'jizar suna karewa ne da karewar lokacin shi annabi. Falam yabqa illa khabaruha, babu abin da yake ragewa na mu'jizan annabin sai labarinta da Qur'ani yake bamu labari. Amma ka ganta a zahiri, a babu. Wal Qur'anul azizul bahiratu ayatu, amma shi Alqur'ani mai girma fa, ayoyinsa malam yake cewa a fili suke, ƙarara, a bayyane suke. Az-zahiratu mu'jizatuhu, mu'jizan Alqur'ani da ke cikinsa, malam ya ce abu ne da a zahiri yake, ba ka buƙatan wani daddu, ba wani dorido ciki, ba wani rufa-rufa, ba wani nuku-nuku a ciki. Kawai a fili suke, a bayyane suke, ƙarara suke, abu ne a fili. Sannan hujjatuhu qahira, hujjojin da Allah ya kawo a cikin Qur'ani, malai ce duk abin da kace zaka gwara Qur'ani da shi akan hujja, Qur'ani sai ya rinjayi wannan abu. Ko me? Ba maganar littafan da scriptures ba, littafin addinin Hindu, littafin Attaura, littafin Injila, littafin addinin Buda, littafin addinin waye, kowane littafin da kace zaka hada shi ka gwara da Qur'ani, hujjojin Qur'ani sai sun rinjaye shi. Babu wani ilimi kuma da zai zo na wayewar zamani na sciences da za a ce wai an gwada wannan ilimin da Ƙur'ani, sai a ce wai ai Ƙur'ani a nan ya faɗi ba daidai ba, ga abin da binciken zamani ya tabbatar. Ƙarya ne, babu wannan abin. Yanzu misali ka iya cewa Mun taɓa ba da misalin ma cewa akan yi scan a ga mace mai za ta haifa, XX ko XY, haka ba? Ko namiji ko mace. Ai a iya cewa to Allah ya ce wa ya'lamu ma fil arham. Ai in muka kula, Allah ba cewa wa ya'lamu man fil arham ba. Inda Allah cewa wa ya'lamu man fil arham, Allah ya san wanda yake mahaifa, sai ka ce to yanzu ba Allah bane kaɗai ya sani, scanning machine na ganewa, right? Amma Allah cewa ya'lamu ma, ma ba tana nufin jinsin namiji ko mace bane. Abin da ke tattara a mahaifa Allah ya sani. Ya wuce maganan ɗa namiji, dan Allah maganan ɗa namiji ko mace a Qur'anin ba ma. Yayi magana ne akan shi yaron, abin da ke tattare da shi. Shaqiyun, ɗan wuta ne, ɗan aljanna ne, mutumin kirki ne, mutumin banza ne, arzikinsa, ina zai je, ina zai taka, me zai ci, kwana nawa zai yi, yara nawa zai haifa, kaza, ina zai yi aiki, yaushe zai yi ritaya, da a wani anguwa zai zauna, duka shine ma'anan ma fil arhami. Wani scan machine sai gaya maka wannan? Ya gaya maka cewa ai yanzu gashi an je an yi scan, matarka ta kama dogon littafi ta ce ma ai likitan da na je na yi scan, ai ya ce min yaron da zan haifa ai dan wuta zai zama, in ya tashi zai zama dan iskan yaro, dan shaye-shaye, shi ne sanadiyar mutuwar ma ni da kai baban. Tun da aka ce a je aborting ɗin sa yi. Eh, amma a yara ba a haifo irin wa'annan? Ana haifowa. Ga kissar da ke cikin Suratul Kahfi, wa ammal gulamu fa kana wa abawahu mu'minain fa khashina yurhiqahuma tughyanan wa kufra. Manzo Allah ya ce tubi'a qalbu yawm tubi'a kafir. Manzo Allah ya ce turan da Allah ya halicci zuciyar yaron a cikin mamarsa, Allah ya halicci yaron arne zai zama. Kaga Qur'ani babu wani abu da zaka gwara shi da shi ka ce wai a yarin jayi Qur'ani, babu, babu shi. Kuma na ganewa, babu shi, babu. Duk yadda ka zo ka, Qur'ani sai ya nuna maka cewa shi ɗin shi ne yake sama. Ba wani abu da ke sama da Qur'ani, babu shi. Ka iya cewa Allah maɗaukin sarki ai ya ce faman shahida minkum shahara falyasumhu, duk wanda ya ga wata a cikin ku, shahida bi ma'ana gani, falyasumhu, ya azumi. To ai yanzu ana iya ganin wata ba da ido ba, ana iya ganin wata da telescope ko mai sunanta? To in wannan kake faɗa, shi Ƙur'anin ba wannan ya nufata kaɗai ba. Faman shahida, wanda ya zama yana raye watan azumi ya kama, to ya azumin. Kai kana magana kallo, Ƙur'ani yana magana kana raye lafiya kalau, ba matafiyi ba, in mace ce ba mai jinin al'ada ba, ba mai jinin haihuwa ba. Ƙur'anin ya ɗauki abin da faɗi, kai ka ɗauki abin a iya ganin ido. Ko muna ganewa? Da haka Ƙur'anin ya wuce haka. Idan yanzu misali Ƙur'ani ya faɗi abu, sai wani ilimin zamani ya zo yake nuna wani abu da za a iya warware abin Ƙur'anin, wallahi kafin a je ko ina sai ka gane Ƙur'anin ne daidai. Yanzu misali zan baku, a tsakanin mata da miji, idan aka samu rigima, mace na da ciki, sai mijin ya musanta cikin. Ai kafin a haifi yaro yana da dama ya yi li'ani, ko? Idan aka yi li'ani sai matar ta haifi yaron, sai aka je aka yi DNA. Idan aka samu cewa cikin na baban ne, DNA ya yi showing cikin baban ne, yana da kenan wani ɗan nashi ne saboda DNA ya nuna? A'a. Ƙur'ani ya ce ba ɗansa ba ne, ba ɗan shi ba ne. Wallazina yarmuna azwajahum wa lam yakul lahum shuhada illa anfusuhum fa shahadatu ahadihim arba'u shahadatin billah, cikin Suratul Nur, safa farko ba. Kaga Ƙur'ani shi ya ce ba DNA za a yi ba, a yi li'ani. In an yi li'ani sai aka je aka ce DNA ya yi showing. DNA kuskure nawa ake samu a DNA? Allah ya samu na ganewa. Da haka shi Ƙur'ani babu wani abu da zaka ce bari ka gwara shi da shi ka ce ya kada Ƙur'ani. A tarihin duniya ba a taɓa yi ba, ko su ɗaya ba a taɓa yi ba. To yasa malai yake cewa wa mu'aridatuhu mumtani'a muwatil asar. Kuma a samu wanda zai ce zai ƙalubalanci Ƙur'ani, malai ya ce tsawon zamanin duniya wani abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba. Ba a taɓa yi ba. Duk zamunna da aka yi a baya, ba a taɓa samun zamanin da aka samu wasu suka ce bari su yi karo, bari su yi mu'arada, su ƙalubalanci Ƙur'ani, wato su yi ƙoƙarin challenging Ƙur'ani, kuma a ƙarshe a yi sa'a a ce, eh, wane sun gano cewa abu kaza.
An taɓa samun wani cikin magabata can ya ce an samu kuskuren Larabci guda 11 a Ƙur'ani. Sai da ya gama rubuce-rubucen inda yake tunanin an samu kurakuran, malaman luga na zamanin kamar su Sibawaihi suka ce Ƙur'ani sun tsaya sun karanta shi, sun gane wani sirrin Larabci da ke cikinsa. Allah maɗaukin sarki na magana da Larabcin da ya fi ƙarfin ilimin Balarabe ne. Kuma na ganewa? Mun taɓa karanta a lokacin da muke Shama'il, Ƙur'ani Allah maɗaukin sarki ya sauka da shi da harsunan Larabawa guda bakwai, lahaja bakwai. Wani lokaci Ƙur'ani zai ɗauko labari da lahajar wa'annan, a cikin maganan sai ya switching kawai don ya nuna maka ƙwarewar iya magana. Ƙwarewar iya magana ne. Da ga zaka ce kai ne baka gane ba kake ganin kuskure ne, wannan ƙwarewa ce daga Allah. Lokacin da bai gagara hawa wazanin Larabci, to shi Larabcin ne zai sauƙi hawa wazanin Ƙur'ani. Dole ne wannan. Allah sa muna ganewa. To yasa malai yake cewa duk zamunna ba taɓa samun wanda ya fito na fito da shi ba. Kullu atafiyatin bi ahli bayan. Malai ce Qur'ani ya zama ya gagari duk abota iya bayani. Annabi ba kuma ta mun karanta a baya, ya zo ne a zamanin mutanen da iya kuru shine iya maganar su. Annabi ya zo a wannan zamanin, amma kuma Qur'ani ya gagari duk ƙwararrun iya magana. Wa hamalati ilmin lisan, da kuma wadda suke su ne madaukan ilimin iya sarrafa harshe, a tsara zance daki-daki, filla-filla, gaba-gaba, a tsara waƙe, a tsara huɗuba, a tsara nafir, a tsara wane ne, a tsara wane ne. Ƙur'ani da ya zo gaba ɗaya su ya goge musu hadda. Wa athimatil balagati wa fursan kalam, malace da kuma immatul balaga wa immatul balaga, da shugabannin iya azanzance da balagan magana da kuma gwaraza. Fursan shine gwarzo. Akwai mutanen da su a babin magana, kai, wayannan gwaraza ne, kaman Dan Masanin Kano. Kun tuna shi kafin ya rasu? In dai yana magana, kai ka san wannan mutumin Allah ya bashi fasahar iya zance. Bello Maitama Sule. A Larabawa akwai wanda sun ninninka shi, sun haɗe shi, sun dama, sun shanye shi. Da Ƙur'ani ya zo ya goge musu hadda duka, suka gane ashe asalin yadda ake ganin da suna magana dan mutane ne suke magana, suke jin maganan mutane. Lokacin da mutane suka fara jin zancen Allah, ya suka gane ashe wayannan duka gwarawa ne, duk gwari suke, ba su iya magana ba wallahi. Qur'ani ya zo ya wayar wa mutane kai. Wa jahabizatul bara'a, malice da kuma masana ilimin fasaha, duk Qur'ani ya gagare su. Wal mulhidu fihim kathir, malice wadda kuma suka yi kutse cikin wannan Qur'anin su ga cewa ya za su kalubalance shi, wallahi malice suna da yawa. Amma duk wanda ya fara kutsawa daga ƙarshe sai ya ga cewa abin da ya kare shine ya dawo da baya. Wal mu'adi li shari'a tit, malaci kuma dukkan wanda zai yi fito na fito da shari'a mai tsanani, fama minhum man ata bi shay'in yuthiru fi mu'aratihi. Malaci babu wani mutum da aka taba samu a duniya wanda ya zo da wani abin da ya ce ya haɗa shi da Ƙur'ani an gwara, daga ƙarshe wannan abin ya kada Ƙur'ani. Na rantse muku da Allah da ya busa min numfashi, ran da aka ce ga wani ya zo da abin da wai ana ganin wannan abin ya kada Ƙur'ani, ko ya ƙaryata Ƙur'ani, ko ya ƙura Ƙur'ani, wallahi tallahi ka shi ranar duniya ta tashi. Dan me yasa na faɗa haka? Dan ba zai yiwu ba ne kawai, ba zai yiwu ba ne kawai. Lokacin da mutane suke ganin akwai abin da ya fi maganar Allah, to ubangijinku ba zai ba abin da ya hana Allah ruguza duniya insha Allah. Dan abu ne da ba zai yiwu ba kawai. Lokacin da za a fara tunanin wannan shine, to kuma duniyar ta zauna lokacin ta kuma ya ƙare. Saboda me yasa ba zai yiwu a samu wannan ranan ba? Shine in short, yadda ka san in ka ga duniyar nan ta tashi kiyama ne yayi, to in ka ga ran da aka ce yau, to a haka ba zai taɓa yiwu a garan da za a ƙura Ƙur'ani ba kenan. In ko mutane suka ga yau ga abin da ya ƙura Ƙur'ani, to kuma duniyar nan ba ta zaunu ba kenan. An ce wani ya zo ya fi hankalin shi ya fi hankalin, kun gane, maganar shi ta fi maganar Allah. Ta ya duniya ta zauna ana faɗin irin wannan? Takadu samawatu yatafattarna min fawqihinna, min fawqil ardi ko, wa takhiru jibalu hadda, wa tashaqqu wa takhiru jibalu hadda an da'u lirrahmani walada. An ce Allah yana da ɗa, sama ta yi kamar take ce ta faɗo kan ƙasa. Yau sai aka ce ga wani maganar shi wai ta fi maganar Allah.
Kun kula, zagin ya face Allah yana da ɗa ai. Shi yasa ma yake cewa ba a taɓa samu ba. Wala allafa kalimatayn fi munaqadatihi, ma ya ce kuma ba a taɓa wallafa, ba a taɓa samun mutumin da ya rubuta kalmomi ƙwaya biyu rak a tarihin duniya ba wajen ya ga ya ƙalubalanci Ƙur'ani. Kai, inda a ce akwai ƙofar da za a ƙalubalanci Ƙur'ani, arnan nan ba za su bar mu ba. Akwai arnan da ya fi ka studying Ƙur'ani fa. Wannan manyan fastocin da kake gani, wasu sun fi ka studying littafin naka. Ta ko ina neman ya za. Yanzu misali, akwai pamphlet da na taɓa karantawa da daɗewa akan suna zargin manzon Allah da lokacin suna bi titi suna rabawa kristoci, suna rabawa titi titi, wai suna maka cewa addininka addinin ƙarya ne, annabinka ya cutar da kai. Hujjar farko shine ya hana ma'auren mata tara, shi annabi ya auri mata tara. Mu ba cewa kai fankihu ma taba lakum min nisa'i mathna wa thulatha wa ruba'a ba, iya huɗu za mu tsaya. Sai suka ce to wani irin annabi ne wannan da zai ci al'ummar shi su auri mata huɗu, sai shi kuma ya auri tara? Abu na biyu, sai suka kawo kissar da ke cikin abin nan Ahzab, kissar Zaid ibn Thabit ɗin nan. Falamma qada Zaid minha wataran zawwajnaka likai la yakuna al mu'mina haraju fi azwaji adiyam idza qadaw minhunna watara. Sai suka kawo suka ce ai gashi annabinku saboda san mata da yake ma'yar, wai matar ɗan ɗakin sa ma ya ji ya aure. Duk wannan so suke wai sai sun ɓata Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuna ganewa? Duk abin da suka yi amfani da shi da Ƙur'ani suka yi magana ko? To shikenan. Alƙasimi a cikin Mahasin Ta'awil falle kusan huɗu yayi wajen raddi zazzafa ga maganar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tarar da Larabawa suna harkar tabanni. Tabanni shine kaga dan mutum ƙato a waje ka ɗauke shi zama ɗanka. Kawai sanadiyar zuwa na karatu Tudun Wada, kawai sai in ɗauki wannan in ce shi ya zama ɗana, da uwarsa da ubansa fa, in kai shi gidana, ni zan bashi ci, in bashi sha, in masa makaranta, in masa komai, in na mutu ya gaje ni. Ga fa ‘ya'yana da na haifa a cikina. Da haka musulunci ya zo ya tarar da wannan badakalar ana yi, daga kaga yaro kawai ya ma, kawai sai ka yi tabanninsa. To musulunci sai yake so ya rusa tabanni. Idan kana so ka rusa abu daga root, ka ɗauko shi da girma-girma. Haka ne? Babba ba za ka ɗauke shi. Yaranka manya da ƙanana a gida, sai ka ce kar a fita, sai babba ya fita, ka kamo shi, sai kamar bulala, shekarar shi 20 da kamar bulala. Yanzu ka zane shi ne ai saboda shi wannan ƙaramin ya ga tunda ka zane mai 20 da shi duka a wajen ka ya mafi sauƙi. Ba shi bai da karatunka? Me yasa idan muka tashi sai mu ce yanzu kai babba da kai ba, to ka je ka yi, ku kuma yayi ku yi in kun isa. Kana cewa yayi ne? Amma me yasa kake fara da babba? Dan ya zama darasi ma ƙanana. Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake abin ya riga ya shiga gidan kowa akwai tabanni a lokacin. Abu ne da Balarabe a tsinka shi da wannan abin kai abu ne mai bala'in wahala, sun saba. Annabi sallallahu alaihi wasallam Zaidu a hannun shi ya girma. Da ana ce shi Zaid bin Muhammad ne. Allah ya ce a ud'uhum li abaihim wa aqsatu inda Allah. Ku kira kowa da sunan baban shi yafi adalci wajen Allah. Fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fi dini wa mawalikum. Allah ce nan ba ku sunan iyayensu ba, ƴan uwanku ne a addini, sannan majibinta lamari gare ku. Nan aka cire sunan Zaid bin Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai kuma Zaid bin Harisa. Kaga yanzu an balla wani ɓangare na tabannin. Sahabbai daga nan sai suka fara canza sunan wadda suke gidansu da ba 'ya'yansu ba. Wanda ya fara canzawa, amma dai suna gidajensu. Suna gidajensu. To, next, Ubangiji yana so ya hana su yaran su shiga gidajen mataye. Saboda ayar hijabi ta sauka, ana so a sama wa mata tsari. Mutum ne ƙatoto da shi shekara shi 30, matarka shekaranta 10 ko 20 da ‘yar budurwa, kai ka tsufa, yana shigowa gidanka da sunan tabanni. Me ba zai iya faruwa ba? Kuma a lokacin abu nawa suke faruwa? Allah maɗauki sarki yanzu ya saukar da aya ya ce duk kowa ya bar gidan kowa. Za su yi aiki tabbas, amma za su ji abin da nauyi. Allah maɗaukin sarki sai ya ruguzo abin daga kan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Zaid na zuwa ya ce, "Ya Rasulullahi, Zainab tana min kaza, Zainab na min kaza." Annabi sai ya ce, "Amsik alayka zawjaka wattaqillah." Kai dai ka je ka riƙe matar ka, kiyaye dokokin Allah. Can Allah madaukin sarki ya ce, "A'a, ai Zaid ya riga ya sake ta, ta gama idda, har mun aura maka ma ita." Me yasa Allah ya haka? Saboda ya zama duk wani issue na tabanni a nuna fa ya riga ya ƙare. In har matar ɗan da ka riƙe shi za ka iya aurenta kai uban gidan, kenan ya dinga shigowa gidanka wajen matanka, kai ma ba za ka ƙara dama daga rana. Idan kai tsohon za ka iya auren matar yaron, to yaro ko ya auri matar ka shi fi dacewa. Kenan yaro ya sha'awar matar ka shi fi dacewa. To sai Allah sarki tsinka wannan bond ɗin daga kan Annabi. Daga nan ne fa case ɗin da ban tabanni ya mutu murus a tarihin Musulunci. Inda yanzu akan wani aka kira sunan shi aka ce a daina, za a ga ana ta tawili ko? Amma da ya zo ta kan Annabi sallallahu alaihi wasallam, maganan ba ta tsaya ba. Wannan fa shine abin da yasa ake sukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko muna ganewa? To yasa ma da yake cewa kalma biyu, in a ce akwai muna da wajen masokar, wallahi da yan sun cika library duniya da sukan Qur'anin mu. Amma babu ne. Duk inda ka zo sai an tare. Duk inda ka zo aka ma wannan bayani sai ka ji, "Alright, ashe ne ban gane ba." Qur'ani is open, komai shi wadih ne, babu wani nuku-nuku cikin sa. Wala qadara fihi ala mat'anin sahih. Ma ko babu wani mutum ɗaya da aka taɓa samu a tarihin duniya ya taɓa samun wani masoka na Ƙur'ani ingantacciya, babu. Ka ce nan Ƙur'ani ya ce kaza, amma a zahiri abin ba haka ba ne. Ƙur'ani ya ce kaza, mun tsaya mun yi bincike, mun duba, mun gano Ƙur'ani ya faɗi abin da ba gaskiya ba, ba haka ba ne. Da haka kaka za mu yi yanzu? Ba a taɓa samun wannan ba. Ka ce wani bincike ya zo ya nuna abin da Ƙur'ani ya faɗa ba haka ba ne, a soki Ƙur'ani, ba a yi sa wannan binciken ba ma. In an yi ma an ce an samu da investigation is wrong, it must be wrong. Whether it's right, it must be wrong. Dole, saboda Ƙur'ani ne superior, ba ma zai yiwu ba. Dan Allah da ya halicci Ƙur'anin, maganan Allah ne ya turo manzo Allah da Ƙur'anin, shi Ubangiji shi ne yake gudanar kuma da duniya. Ya Allah zai ka abin da zai mu'arada da abin da shi Ubangijin ya faɗa? Haba, ba zai yiwu ba, ya ma saba hankali. Faslul malici, ga wani fasali. Wa qad adda jama'atu min al-a'immati wal muqallidin al-umma fi ijazi wujuhan kathira. Malice da daga cikin malamai da kuma riƙa cikin wannan al'umma kam da kam sun kawo abubuwa da yawa wanda yake ƙara nuna mu'jizan Qur'ani. Min ha, daga ciki, anna qari'ahu la yamallahu, la yamalluhu. Me karanta Qur'ani baya kosawa. In ga mutum na karanta Qur'ani ya gaji, sai dai ya gaji da yin karatun, amma ba ya gaji da shi Ƙur'anin ba. Dan inna fihi la halawa, karanta Ƙur'anin yana da zaƙi. Magabata, idan mutum ya zauna, za a ce ma ya zauna bayan sallar isha'i da nufin zai ɗan yi tilawarsa izu ɗaya, biyu, uku, ya ɗan kwanta. In ya fara tilawar Ƙur'anin fa, daɗin Ƙur'anin kawai sai dai ya ji ya zo minar jinnati wannan an kira sallan alfijir. Wallahi kawai daɗin Ƙur'anin ya sa ya ji ma yanzu daɗin karatun ya fi daɗin baccin nashi ma. Shi ne kaɗai littafin da mai karanta shi baya taɓa ƙosawa. Wa sami'ahu la yamajjuhu, shi kuma mai jin Ƙur'anin shi ma baya taɓa isansa. Ka ji wai Ƙur'ani ya ginshe ka, kana jin Shuraim, kana jin Sudais, kana jin Sa'ad al-Ghamidi, kana jin Manshawi, kana jin wane, ka ji wai ya ka ƙosa, babu. Duk waƙar da ta taso a duniya ta yi trending, ka fi santa a duniya, sai an waye gari wata ran an sa ka ce kai kashe mun ta ishe ni. Haka ne? Ƙur'ani fa, ka taɓa jin da aka ce kashi ya ishe ni? Ba taɓa yi ba. Amma kowane abu ya taso sun diba ba, sai ka ji wata ran kai ka ƙosa, wallahi na ji, na ji, na ji ɗazu, na ji kai na gaji. Amma kana ji kana ƙara san shi, kana ji kana ƙara sha'awarsa. Bal ikbabu ala tilawati yazidu halawa. Ka dukufa kana tilawar shi, malaci na ƙara ma zaƙin Ƙur'ani. Kana ƙara karantawa, kana ƙara jin daɗin sa. Iya kutsawarka ga Ƙur'ani, iya fahimtar ga Ƙur'ani, iya yadda kake ƙara jin daɗin karatun Ƙur'ani. Wa tardiduhu yujibu lahu mahabba. Malaci kuma Ka je ka karanta, ka dawo ka sake karantawa, ka kai ka komo, ka kai ka komo, yana sa ka so littafin. Amma yanzu idan misali ka ɗauki littafin da tarihi ne, mu ce ma real life story ne, mai abin tausayi, wani ya rubuta, sai ka karanta shi sau ɗaya, ka karanta shi ka sauke su biyu, ka karanta ka sauke su uku, wallahi sai ka ji ya ishe ka. Haka ne? A nan adadin sauka da muka yi wa Ƙur'ani ba wanda zai iya gana shi. Wani duk sati sai ya yi sauka, wani duk wata sai ya yi sauka, wani duk wata 2 sai ya yi sauka, wani a shekara zai yi sauka. Amma baka taɓa jiran da zaka ce kai na yi saukan, na yi saukan, wallahi na gaji ba. A'a, idan ma baka karanta ba sai ka ji in ka saba karanta baka jin daɗi, yau ban karanta ba. Haka ne? Wallahi ba za ka iya, baka jin daɗi. Babana mahaifina tsoho ne. Ai kaga wanda ya haife ni ai ya kai a ce masa babba. Eh, ko da bai kai su baban ma dai. Amma wallahi azim kullum a rayuwar shi baya iya bacci sai ya karanta izu 2. Duk wata sai ya yi sauka. Ya ce mun kuma iya yadda kullum yake ƙara karantawan, ya ce yadda yake ƙara son karatun kenan. Iya yana karantawa yana ƙara san shi, yana ƙara karantawa yana ƙara san shi. Abin da zai baka mamaki fa, ƙanwata ta koyar da shi Ƙur'anin kan a mata aure tana gida. Da aya ɗaɗɗaya take ƙara mashi Ƙur'anin har suka yi sauka. Daga nan yanzu a Ƙur'anin da kanshi yake sauka daga Bakara zuwa nashin nasin sa. Ƙanwata ta uku ko ta huɗu ma, kullum za ta ƙara mashi aya ɗaya. Kullum aya ɗaya za ta bashi. In ta karanta ya biya, ya biya, ta karanta ya biya, ta karanta ya biya, ta karanta ya biya, magariba zuwa isha suke zama. Can aya ta kawo bakin shi zai tilawa, ya tayi, ya tayi, ya tayi har zuwa 8, 9 sai ya kwanta. A haka har suka yi sauka, yanzu da kanshi yake karatun shi kullum izu 2. Ya ce mu kuma kullum idan bai yi ba ko ya kwanta bacci to ranar ba zai iya bacci ba. Zai ji kamar bai sallan isha ba ne. Ka gaya min littafin da wannan abin, wannan mahaifina nake baka labari. Ka gaya min littafin da zaka masa wannan in ba zai maka wannan gatan ba Qur'ani ba. Dai ne a ce bai ko me sunan littafin nan? Shine me? Things Fall Apart ko Born Without a Silver Spoon, ko Born with a Silver Spoon ne? Without a Silver Spoon ko Magana Jari. Yawwa, irin wayannan ka isa ka karanta suka ce ka karanta so biyar so shida, ai ba zai yi ba ma ai Allah. Allah kan shi Qur'ani kana karantawa kana ƙara san shi, yana ƙara shiga ranka, kuma kullum da kai ka matakin gaba ne. Da idan kana karantawa burinka shine ka yi sauka, daga yayi laushi a bakinka sai ka ce kuma ya kamata in haddace. Da ka haɗe sai ka ce kai ya kamata nemi ilimin qira'at. Da ka sai ka ce ka kamata nemi ilimin tafsiri. Haka fa kullum yana jan ka ne kullum. Wannan jan da yake ma a duniya ba zai tsaya da kai ba sai ya kai ka aljanna. Haka manzo Allah ya ce Bakara za ta yi ceto, Ali Imran za ta yi ceto, za su kama hannunka su ce ya Allah wannan ma'abocin karanta mu ne a duniya, Allah ka mana alfarma ba shi aljanna. Allah zai ce ku je da shi. Allah sa su kama hannuna. Shaman. Ta na ga ciyaman kaman kuɗin. Ciyaman kai ma kana son aljanna kenan. Allah ya sa ba ɗan wuta a nan. Allah duka ba mu aljanna ya rabbal alamin. Mu yi tawassuli da wannan karatu da muke ya rabbal alamin, mu yi tawassuli da shi Allah ya karɓa ka ba mu aljanna. Da haka haka yake. Malai yake cewa sannan la yazalu gaddan tariyan wa ghairihi min al-kalami walau balaga fil husni wa balagati mulugu. Malai ce kuma sannan ba zai gushe ba, ɗari yana da daɗi a harshe. Eh, kana karantawa zaka dinga jin shi yana da laushi, yana da daɗi a harshenka. Wa ghairi min kalam, malai ce wani magana wadda ba Qur'ani ba, walau balaga fil husni wal balagati, ko da maganar ta kai makura wajen kyau da iya azanzance, mablagahu makuratta ya mallu ma'a tardidi. Yau da gobe kana karantawa sai ka ji wallahi ka gaji wataran, sai ka ji ka kosa. Kai ko hadisi idan ka karanta yau ka karanta gobe sai ka ji wataran ka koshi. Kun gane karatun? Arba'un Nawawiya misali, ka karanta, ka karanta, in ka daga ka haddace sai ka ji a to yanzu ko barin je Umdatul Ahkam gaba kai so ka tafa. Shi wa Qur'ani ba haka ba ne fa, dimo kana karanta shi dimo na ƙara riƙe ka ne, bond ne da shi, kana yi magnaɗisun sa janka yake riƙe ka. Shi yasa wadda baya karanta Qur'ani kullum a rayuwar shi yayi asara. In dai har gari zai waye daga Fitowan alfijir, rana ta faɗi, ka kwanta ka yi bacci, baka iya buɗe Ƙur'ani ko a wayarka ka karanta izu ɗaya ko safha ɗaya ko safha biyu ko rabin izu ba. Na rantse da Allah da ya busa min numfashi, idan mun tashi karatu ka je gida ka zauna kai kun abin da ya wuce a baya. Inda za a kwatanta maka asarar da kai a lahira don karatun Ƙur'anin da baka yi, inda yanzu Allah zai nuna maka neman kuɗi ma ka daina, duk matanka sai ka sake su, saboda zaka na ganin da ba abin da ya kamata ka riƙa illa karatun Ƙur'anin kawai. Kun gane karatun? Amma wai musulmi yana da lokacin da zai yi Facebook 2 hours, 3 hours, 4 hours, 5 hours, amma bayan lokacin da zai bada minti 15 ya karanta izu ɗaya na Ƙur'ani. Bai da wani lokacin fa. An yi magana ce na karanta a sallah. Ai li kulli maqamin maqal, kowane gurbi da abin faɗi. Ai shi wancan na sallah kai, ai wannan fa ana magana shi Ƙur'anin a karan kansa ya baka lafiya a gangan jikinka. Wannan zai Ƙur'ani ma huwa shifa. Kana karanta Ƙur'ani, lafiyar kama ƙaruwa za ta na yi. Ku tuna iyayenmu da duk malaman da suka karantar da karatun allo da, ku auna ku gani. Ibn Qayyim ya ce iya yadda kawa Qur'ani hidima, iya yadda yake riƙe ka. Malaman tsangaya da suka karantar da al'umma dan Allah, ba sa wani tsubbu, ba sa asiri, ba sa wani abu. Aiki shine su karantar da almajirai, su yi noma, su yi kiwo, su ciyar da kansu, dan Allah suka yi. Za ka samu mutum mai shekara 100 da haƙorin shi yake shan rake, da idon shi yake gani, babu Google. Me ya tsare su da suka tsufa? Wannan ƙur'anin ne Allah ya sa ya tsare su. Wannan warakar ƙur'ani ce to take aiki. Ihfazillaha yahfazuk, ka kiyaye Allah, Allah zai kiyaye ka. To amma lokacin da yanzu kai baka da time ɗin ƙur'ani, za a zo a kai wani mataki da ya kamata ƙur'anin ya taimake ka, kuma baka taimaki ƙur'anin kana ƙarami ba. Idan yanzu ka karatu ƙur'ani ba, me za ka yi yanzu? A shekarun baban ba ƙur'ani zai karanta ba, me zai yi? Babu abin da zai yi ai. In ba ƙur'ani ba, me ba za ka karanta? In ka karanta yanzu Desert Herald da Daily Trust, ka ji me? Ha, ba abin da zai ji sabo ai, babu. In banda ka ji Boko Haram sun je sun kashe mutane kaza a Somalia, a South Africa an kashe mutane kaza, duk labarin kisa ne. Ka kunna BBC, kisa duka. Voice of America, kisa duka. RFI, kisa duka. Ai an buɗe mashigan Hormuz, amma an kulle, an tada jirage guda kaza a shigar mashigar Hormuz. Duk maganar kenan yaƙi Amurka da waye, an kai daftarin menene menene, diplomasiya ba sulhunta ba, an je ina, an je Islamabad. Duk maganan a yaƙi yaƙi ya ƙare. Ah, idan da yanzu Ƙur'ani ka karanta, wannan shirmen abin da yake faruwa a Iran, musulmai da 'yan uwanka za ka musu addu'a. Amma to waste your time kana karanta labarin abin da can a wata duniya ake daban, karanta Ƙur'anin ka ne, bawan Allah. Ka sa su addu'a, ka ce Ubangiji ka musu sauƙin wannan fitin, Allah ɗaura su akan arna. Ko mun gane karatun? Amma wani fa kullum yana nan yana bincike me ya faru, ina ya shiga YouTube, kullum aikin shi kenan. Waste of time, ga Qur'ani ya bari. Muna asara da yawa, Allah ka yafe mana. Shi yasa malai yake cewa wa yu'ada idza uida. Duk maganar da ba Qur'ani ba, in aka faɗa maka ɗaya, aka sake gaya ma, aka sake gaya maka, za ka ji ka fara ƙin maganar. Kowace magana ce. Cewa wane an biya maka hajji, ka ce eh fa wallahi fa. Da sai mutum sai ƙara cewa kai wani ina taya ka murna fa wallahi fa an biya ma hajji bai da kana ce eh wallahi fa wallahi ai ɗana ne ya biya ma aikin hajji. In ya maimaita maka wannan kalmar so 10, za ka ji abin kuma yanzu ya fara fita a murna, ya fara zama wulaƙanci. Ba gaskiya ba ne? Na taɓa ba ku labarin mutumin da ana tafiya a mota ne atishawa. Bai san tsoho ne, bai san idan an yi atishawa ana ce alhamdulillah ba. Ya atishawa sai wani yaro ya ce masa alhamdulillah baba. Sai tsohon ya ce alhamdulillah. Ya sake atishawa, mure yake, sai yaron ya ce alhamdulillah baba. Ya ce alhamdulillah. Ya sake atishawa, ya sake sake. Sai wani a gefe ya ce masa yanzu idan wannan baban ka ne za ka ramshi wannan abin da kake wannan tsoho.
Maganar yanzu kaga ba ma sai tsohon ya ce ƙyale shi yaro, ƙyale shi. So ni ma ya ƙure da so nake su ɗauki mataki. Atishawa a masa alhamdulillah yana ganin an fara damunsa. Duk magana, duk daɗinta, duk murnarta, duk yadda take, in ana ce maka ango, kana ango, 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 sai kuma ka fara ce a bar magana ango na kiran da sunana, zaka ji ta ishe ka. Tun kana murna zaka ji kuma ta fara isan ka. Qur'ani ne kaɗai maganar da ana maimaitawa ba za ta ishe ka ba. Kun gane? Malai yake cewa ba a adawa da ita dan ana maimaita ta. Wa kitabuna yastaladdu bihi fil khalawat. Lokacin da mutum ya keɓe shi kaɗai a ɗaki ba kowa, yana karanta Ƙur'ani, yana fahimtar ma'anonin ayoyin, Malai ce sai ji wani zaƙi, wani daɗi a rayuwarsa. Zai ji kawai kamar ba wanda ya kashi jin daɗi a duniya. Ni dai ban san assessment ina ko is wrong ba, amma a rayuwar mu ta yanzu ni abin da na ƙure ɗan adam yana jin daɗi a cikinsu, wallahi tallahi a tunanin irin na fa abu ƙwaya uku ne. Na farko, lokacin da kake karatun Ƙur'ani shine kai daɗin da kake ji, musamman kana rayuwa a Najeriya. Imana. Na biyu, lokacin da kake sallah zaka ji kana jin daɗi. Idan kana da iyaye ka musu alkhairi suka ce Allah ya maka albarka. Bayan wannan wani daɗi muke ji? Wani daɗi muke ji ya rabbal alamin? Malam, akwai daɗin da ake ji? Babu fa. Babu, ba wani daɗi da muke ji. Wannan ibadar Ƙur'anin nan shine kaɗai abin da ya rage mana mai daɗi. Mu yi sallah mu ji daɗi, mu yi biyayya ga iyaye ko mu yi azkar mu ji daɗi, mu karanta Ƙur'ani mu ji daɗi. Bayan wannan duk komai da ka sani ba mai daɗi, ba mai daɗi. Shi yasa malai yake cewa wa yu'nasu bi tilawatihi fil armat. Malai yake cewa kuma sannan Ƙur'ani ana samun nutsuwa da tilawarsa lokacin da mutum ya shiga cikin kunci. Idan kana cikin wani kunci da damuwa, wallahi kana fara karatun Ƙur'ani zaka nema ka rasa. Wallahi zaka nema ka rasa kwata-kwata. Kuma idan kana so ka gane Ƙur'ani Ƙur'ani ne. Lokaci yayi ko? Duna shi irin sallah. Oh, sami kuma okay to ga ma gaba na zo. Idan kana tilawar Ƙur'ani kana cikin kunci, zaka ji ka samu nutsuwa. Kawai zaka ji kuncin ya tafi. Daga damuwa ta dame ka, ɗauki Ƙur'ani fara karantawa izu ɗaya izu biyu, wallahi zaka ji pressure damuwar ta ragu, ta ragu, ta ragu. Kai idan baka iya Ƙur'ani, ka ta karanta qul huwallahu, zaka ji abin ya ragu, ya ragu, ya ragu, ya ragu. Wasiwahu min al-kutubi, a wani kwa kuskure ba, wasiwahu ne sa kuskure ne. Wasiwahu min al-kutubi la yujadu fiha dhalika. Malaci in ba Qur'ani ba duk wani littafi babu wanda yake da wannan. Kana cikin kunci da damuwa ka karanta ka ji damuwa ta tafi. Banda Qur'ani ba littafin da yake da wannan gatan. Hatta adasa ashabu halaha luhunan wa turuqan yastajibuna bi tilka luhun nashi'a tanshiduhum ala qira'atiha. Malaci wanda suke ƙoƙarin kalubantar Qur'ani har ma suka samar da wasu kare da harshe da wasu hanyoyi wadda za su jawo jin daɗi da nishaɗi ma masu karanta ta. Amma shi ƙur'ani duk bai buƙatan wannan. Idan yanzu kana karanta littafi, idan ka samu mata masu jin takarda, ƙato ne yake magana amma sai ya karya murya dan ya ja hankalinka ko? Idan mace sai ta ƙara karya murya. Amma shi ƙur'ani ba yi da wannan, kawai ka karanta shi tsurarsa. An yi tila, an yi murya mai daɗi ka ji daɗi. Mutum ya karanta shi haka ma ka ji daɗi. Innan nafsa la'ammaratun bisu. Kawai kaga ba wani ba rera ne ba ai, amma dai na san ka ji daɗi. To shi ko ka rera da daɗi, ba ka rera shi ba da daɗi, saboda zancen Allah ne. To sai mu tashi wa minha ba jam'uhu li ulumin wa ma'arif lam ta'had al-arabu ammatan. Ya tara wasu ilimuka da da Laraba ba su san su ba. Allah ka sa mun dace. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi.